Nura Umaru Atta Mai Katako.
Okay. So gashi Allah Ubangiji ya kaddari an ba wa mukami, menene aka ci ko jihar hankali dangane da wannan mukami?
So alhamdulillahi, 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 muna ma Allah godiya da wannan ci gaba da muka samu na ƙanina, uwa ɗaya uba ɗaya, Alhaji Bashar Umaru Atta. Alhaji Bashar Umaru Atta matashi ne mai hankali da dukkan waɗanda a jihar Kebbi, insha Allahu ba wanda zai kawo abin shi sai dai ya ce abin da yake yi yana kyautawa. More especially irin yadda yake tafiyar da harkan siyasan shi. A gaskiya ina gode ma Allah da wannan mukamin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi na PPC. So alhamdulillah, alhamdulillah, ina gode ma Allah.
So gashi kun gayyaci mutane ta ko ina, wani irin saƙon godiya kake da shi da suka ba da haɗin suka su wannan?
So alhamdulillahi, a gaskiya ni ban ma yi tunanin in ga mutanen da ni gayyata ba. So har waɗanda ban gayyata ba gaskiya sun zo wurin nan. So ina gode ma Allah da wannan karamcin da Allah ya yi muna, kuma ina ƙara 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 gode ma mutanen da suka zo gurin ga. Wanda ya zo, Ubangiji Allah ya kawo, Allah ya kai shi lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin. Ban sani ba ko za ka iya bayyana mai irin ci gaba da aka samu na wannan
A gaskiya ci gaba duk wanda a jihar Kebbi, ba wanda a jihar Kebbi kaɗai ba, har makwabtan jihar Kebbi gaskiya sun ga ci gaban da aka samu. Mu especially mu da a jihar Kebbi, a gaskiya ba mu ma tunanin gwamnati tana aiki irin wannan ba kamar gwamnati ta shuɗe. A gaskiya Kwamar Nasiru Idris Kauran Gwandu mutum ne wanda ya san abin da yake yi da kuma harkar ci gaba. A gaskiya ba abin da za mu ce ma Kwamar Nasiru Kauran Gwandu, Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfin gwiwa akan ayyukan da yake yi. Ubangiji Allah ya sa ya gama lafiya. Ubangiji Allah ya sa idan aka ƙara wannan hudun, a ƙara wasu huɗu gaba.
Ban san wace irin shawara za ka bai wa sauran al'umman mutane ba, duba da kasan an ce idan dambu yawa baya jin mai. Akwai mutane dama suke ganin kusan da korafe korafin cewa gwamnatin ba ta duba ta matasa. Me za ka ce dangane da wannan?
So alhamdulillahi, gwamnatin Kauran Gwandu kowa tana dibi, kowa da kowa tana dibi, sai dai in abun bai kawo gare su ba. So yana aiki ne akan kari, yana aiki ne a daki daki. Idan aka kare wannan, ayi wannan. Idan aka kare wannan, ayi wannan. Ai ina iya tunawa a lokacin da yake yayi yaƙin neman zaɓe, yake cewa kowa shi hankuri, kowa zai amfana, mu especially matasa, zai tafiya da matasa fiye da yadda ake tunani. Kuma gwamnatin Ƙaura akwai matasa da yawa da yawa waɗanda ya ba mukamai. Alhamdulillah, wannan yaron, ko in ce Alhaji Bashar Umaru Atta, shi na ɗaya daga cikin matasan jihar Kebbi, kuma matasan jihar Kebbi suna alfahari da shi. So kaga shi ma matashi ne, so idan ya samu kan matasan su samu. So alhamdulillahi, Ƙaura shina abun da ya kamata.
Ya. Yan kallo za su san shin wane ne Bashar Atta?
So Bashar Atta yaro ne matashi mai ƙoƙarin higa ya za a yi kowane matashi ya samu abin yi. So idan ba zan iya manta ba, nan baya bayan nan ma ya sai JAMB Fund wanda ni sani, kuma ya jagorantar da rabon shi JAMB Fund wanda ya saya akalla kwara 150 don matasa su amfana, su je su yi karatu. Idan sun ƙara karatu, Allah ya sa sun kammala, sai a nema musu aiki. Kuma yana kan wannan abun, kuma ba ya tsaya ba ne.
Ko za ka iya bayyana min kaɗan daga cikin alkhairinsa?
So kaɗan daga cikin alkhairinsa, ko kuma in ce alkhairin da yake ƙoƙarin zai yi, so akwai wa'inda matasan da yanzu haka bayan gwamnati ta ƙare waɗannan auren da ta yi na mutum 300, shi kai ne akwai wasu fund da ya hissuwa yanzu haka maganar ke ma fund 100 waɗanda zai aiwatar insha Allahu kamin ƙarshen shekarar nan. Shi ɗaya daga cikin abubuwan da yake na alkhairi.
Da ƙarshe, me za ka ce wa wannan gidan?
Ba abin da zan ce illa Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka da ƙarfin gwiwa da kuma aiki na gari. So muna muku fata alkhairi.